أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله يحيي ويميت وبيده ملكوت السماوات والأرض. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban zama na wannan muhadara mai albarka kuma imam na wannan masallaci, ɗan uwana Malam Aminu Abubakar Imam, mai girma sanata da sakatare na BOT da gwani waɗanda suke a zaune a tare da mu a nan, manyan fuskoki masu albarka na dattawa masu albarka da matasa da samari. Na miƙa sallama irin ta addinin Musulunci don ita ce ta dace da mu ko da ba a masallaci muke ba, balle muna wurin da sallama ita ta haɗa mu. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin yardarsa da ikonsa ya ƙaddara mana haɗuwa da ‘yan uwa na addinin Musulunci a wannan santa Maitama Islamic Center, a kuma wannan masallaci Masjidus Salam da ke a Maitama a babban birnin tarayya na Najeriya, Abuja, a wannan rana ta Lahadi 27 ga watan Jumadal Ula, hijirar annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12, 2023 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan baiwa, muna neman sa daɗi da ƙari. Allah ka ƙara mana ni'ima ta musulunci da imani. Allah ka ƙara mana ni'imar lafiya. Allah kuma ka ƙara mana ni'ima ta shiriya, ka kuma ƙara hore mana a rayuwarmu samun lokuta don fahimtar addini, don kuma gane abin da dan shi ne aka halicce mu, shine bautar Allah. Idan mun yi kuma, Allah ya haɗa mu da dacewa, ya mana taufiƙi da gamdakatar domin samun yardarsa da ikhlasi, rayuwa mai kyau a duniya da makoma abun yabo a gobe alkiyama. Ko shakka babu, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana mana bushara cewa mutane ba za su taru a cikin wani ɗaki da aka keɓance don bautar Allah ba, suna tattauna Alƙur'ani, suna tattauna addini, suna neman fahimta, face sun samu wasu abubuwa masu daraja daga wajen Allah. Abu na farko, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai saukan musu da natsuwa. Me ya kai buƙatar samun natsuwa, musamman a wannan zamani da muke ciki na kowa ya firgice? Allah zai saukar ma waɗannan mutane da kusanci na mala'iku, su buɗe fika-fikai domin yarda da abin da suke yi. Allah zai lulluɓe waɗannan mutane da rahma. Sannan Allah zai ambaci sunayen waɗannan mutane a wajen almukarrabin, manyan mala'iku da ke tare da shi a cikin malakutus samawati wal ardi. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki da za mu yi, ya kuma ba mu wannan matsayi, ya kuma sanya albarka a wannan haɗuwa tamu. ‘Yan uwa masu girma, idona yana ɗagawa sai na ga wani bawan Allah wanda na daɗe da saninsa shekaru da yawa a cikin ayyukan alkhairi. Na yi mamaki ko nan ne anguwarsa ko yaya, ƙila bai so in tona masa, ba za a ce tonon asiri ba ko in bayyana shi, zan bar shi dai. Ina tunanin wala Allah makwabci ne ko kuma ya ji sauraren, ya ji sanarwar ne, don haka ya zo don mu haɗu. Ina murna da Allah ya haɗa mu a wannan wuri. Allah ya ci gaba da haɗa mu a wuraren ayyuka na alkhairi. Allah kuma ya ƙara mu rayuwa albarka. Abin da aka ce in tattauna a kansa, zan je kai tsaye: raunin musulmi da musulunci a yau, ina mafita? Yana da sauƙin fahimta mu gane cewa musulmai sun yi rauni, amma ba za mu iya yadda ko gane cewa musulunci ya yi rauni ba. Shi musulunci baya taɓa rauni, sai dai waɗanda aka ba su musuluncin su yi aiki da shi su yi rauni. Da haka kuma za a iya a kalli musuluncin a yayi rauni domin ya rasa mabiya masu ƙarfi waɗanda za su tsaida biyayyar akan addinin bisa ga daidai. Ina ga yana da kyau mu ɗan yi ɗauraya akan menene musuluncin kansa, sannan su wane ne musulmai, sannan mu ɗan bibiyi tarihi kaɗan da ba da misalai na ayyukan musulmai da kuma abin da musulunci ya samar a lokacin da suke wannan aikin da gaske da ci gaban da aka kai. Sannan menene dalilin da ya sa aka samu rauni na musulmai a wannan lokaci namu, sannan kuma cikin yardar Allah ina mafita, kamar yadda shawarwarin za su zo. Allah kai mana jagora. Da farko malamai suna cewa al-Islam shine lafazin Larabci na musulunci. An ɗauko sa ne ko dai daga assalam ko kuma daga al-istislam. Musulunci shine assalam, zaman lafiya. Kenan babu addinin da yake goyon baya na zaman lafiya da samar da zaman lafiya da wanzar da zaman lafiya da girmama zaman lafiya irin addinin da sunansa zaman lafiya, shine addinin musulunci. Idan kuma ka ɗauka daga al-istislam ne, shine al-inqiyadu wa taslimu li awamirillah. Mutum ya jayu, ya miƙa wuya, ya sallama ma umarnin Allah. Allah ya ce a yi, ya yi. Allah ya ce a bari, ya bari. Shine musulunci. Daga kowane idan ka ɗauka, za ka ga Alƙur'ani yana ƙarfafa duka guda biyun, musamman idan ka ɗauki assalam, wanda da assalam da al-istislam dukkansu mutalaziman, suna lizimtar juna. Ba yadda za a yi a samu zaman lafiya ba a miƙa wuya ya zuwa umarnin Allah ba. Sannan duk lokacin da aka miƙa wuya aka sallama ma umarnin Allah, to za a samu zaman lafiya. Kenan dukkan su biyu a tare suke. Don haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki sai ya sanya ma kansa suna Assalam, domin ya nuna shine Ubangiji mai samar da zaman lafiya. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahadati, huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Kaga assalam yana daga cikin ɗaya daga cikin sunaye na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya ma tafarki da hanya da ake bi a yi masa ɗa'a a samu yardarsa duniya da sakamakon mai kyau a gobe alkiyama, hanya ta aminci, subulus salam. Yahdillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami. Subulas salam kaga hanya ne na samun zaman lafiya, addinin musulunci kenan, wanda duk ya bi sai ya samu zaman lafiya. To Ubangiji shine assalam, addininsa da tafarkin da ake yi don yi masa da'a shi ma shine assalam. To sakamakon kuma da aka yi tanadi ga duk wanda ya wannan aiki shine gida na aminci, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Ya Allah, ka ba mu wannan darus salam. Darus salam gidan aminci kenan, gidan da babu takaici, babu bakin ciki. Malamai suka ce domin Allah ya nuna mana assalam ɗin nan da ya zaɓa ya sanya ma kansa suna, kuma ya sanya ma addininsa suna da shi, ya kuma sanya ma aljanna suna da shi, shine tabbacin abin da kowa in ya samu ba ya da baƙin ciki, ba ya da damuwa. Sai ya yi ma annabawa bushara da shi a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, Salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun qawlan min rabbir rahim, sannan wa salamun ala al-mursalin. Kaga salamun ala al-mursalin dukka gaba ɗaya. Sannan sai ya nuna shi kuma duk wanda ya bi tafarkin manzanni shi ma zai samu wannan amincin. A cikin suratu Yasin, Ubangiji yake cewa inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Sai ce salamun qawlan min rabbir rahim. Duk wanda ya bi wannan zai samu hanya ta wato a tafarki na assalam, ya samu kuma makoma na assalam. Musulunci shine addinin da Allah ya zaba. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Babu wani addini da Allah ya zaɓa ya yarda da shi in ba musulunci ba. Kuma shine addinin annabawa tun asali, ba wai wani addini ba ne sabo. Annabawan da Allah ya aiko min ladun Adam ila akhiri al-anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan su musulunci suka zo da shi, kuma shi suka isar a madadi Ubangiji Maɗaukakin Sarki a matsayinsu na jakadu na ida saƙon Allah. Don haka Alƙur'ani ya ba mu labari na cewa annabawa da manzanni dukkansu musulmai ne, abinda kawai ke bambanta shine shari'o'i, amma tushen guda ɗaya ne, saƙon ɗaya ne, domin mai saƙon ɗaya ne, kuma manufar mai saƙon ɗaya ne, a bautata mashi ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba, domin kuma shi yake da sakamako duniya da gobe alkiyama. Idan muka ɗan duba kaɗan a cikin Alƙur'ani, za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam musulmi ne. Suratul Baqara ta tabbatar mana da haka, da shi da ɗansa. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. Kaga musulmai ne su biyu. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ubangiji ya ce masa musulunta, me matsayinka ya kai Ibrahim? Ya ce na riga ai na miƙa wuya, ni musulmi ne. Za mu ga Annabi Yaqub shi ma musulmi ne. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sannan damuwarsa lokacin da mutuwa ta zo masa, wasiyar da yake ma 'ya'yansa da jikokinsa shine su tsaya akan musulunci, kar su sake mutuwa ta zo musu face suna akan musulunci. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Wannan yake nuna mana Annabi Ibrahim musulmi ne, Annabi Isma'il musulmi ne, Annabi Ishaq musulmi ne, ‘ya'yansu da jikokinsu dukansu musulmai ne. Annabi Yusuf alaihi salam shi ma musulmi ne. Bayan Allah ya cika masa ni'ima da baiwa, addu'arsa ta ƙarshe shine Allah ya sa ya cika bisa ga musulunci da imani. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslima. Ya Allah, ka karɓi rayuwata ina musulmi. Allah, ka karɓi rayuwarmu muna akan musulunci. Annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, kama kunnan annabin Allah, amma kuma zai rasu damuwarsa Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa ya cika yana musulmi. Kaga ashe ba wanda yake da wauta irin wanda ya yaudari kansa, ya ruɗu kansa, ya naɗa ma kansa cewa shi sahabin anguwarsu ne, ko kuma shi ba ya da ma wata damuwa ko matsala. Ko shakka babu, musulunci shine abin da mutum ya kamata ya ta roƙo Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa ya cika da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya nuna mana cewa Annabi Sulaiman da Saroniya Bilqis Shi musulmi ne, kuma ita ta musulunta a hannunsa. Lokacin da ya shigar da ita a bene wanda yake da abun al'ajabi, abun da ake takawa kaskon ƙarau ne, glass ne, wanda in an mutum zai taka sai ya ga ruwa na gudana a ƙasa, ruwan na feshi kamar mutum zai taka ƙorama. Ina ga ai har yanzu ba a kai ga wannan, ko akwai shi? Mu dai Najeriya bai zo mana ba dai, ban sani ba ko Abuja akwai. A ce maimakon tiles da ake sawa a gida, ya zama wani abu ne ake shimfiɗawa na glass, wanda kuma ruwa ne ke feshi a ƙasa. Idan kana tafiya sai kai tsammanin ruwa za ka taka. Tana ji da mulki, tana jayayya da mulki, amma Allah ya nuna mata ba ita ke da mulki ba. Gadon sarautar ta aka kawo shi gaban Annabi Sulaiman, kyaftawa ido. An san tarihin, ba sai mun shiga wannan ba. Amma lokacin da ta zo wajensa, ya tarbe ta, qila laha udkhuli as-sarh, ya ce mata zo mu shiga gidan sarauta. Falamma ra'atu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Za ta shigo sai ta ga wannan glass din, ta ga ruwa, sai ta jaye suturar ta wai dan kada ta taka ruwa ya jike mata kaya. Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ce bari kayanki, ai ba ruwa ba ne, wani irin kasko ne na tangaran daga ƙawarir wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu shi domin a nuna maki ke mulkin ki bai kai ko ina ba. To amma da take mai rabo ce, tana ganin haka, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Tace ya Allah, na daɗe ina zaluncin kaina, ina yaudarar kaina, ina yaudarar kaina. Ya Allah, na musulunta tare da Sulaiman don Allah wanda yake shine ubangijin talikai. Hakan nan zamu ga Alƙur'ani ya nuna mana cewa Annabi Musa musulmi ne. A cikin Suratu Yunus, qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Annabawan da suka zo bayan shi su ma musulmai ne. Suratul Ma'ida ta nuna mana inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Kaga su ma musulmai ne. Annabi Isa shi ma musulmi ne. Ga hawariyawa suna faɗi amanna billahi wa shahad bi anna muslimuna. Sannan mu yanke saboda lokaci, ɗungurungum annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine musulmi na farko a wannan al'umma, kuma shi ya zo ya karantar da musulunci. A ƙarshe ƙarshen Suratu Al'an'am, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam ka faɗi qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine musulmi na farko, shine mai shiryarwa. Dan haka Alqur'ani yace wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wa anna hadha sirati mustaqima. A cikin sallolin mu kullum ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka a hadisi, yace nahnu ma'ashiral anbiya auladu illat dinuna wahid. Yace mu taron annabawa yan uba ne, addinin mu guda ɗaya, ma'ana tushen mu ɗaya, baban mu ɗaya, dukkan mu musulmai ne, dukkan mu kuma musulunci muka karantar. Abin da yake bambanta kadai shine shari'a, wata ta bambanta daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Musulunci ita ce martaba ta farko da mutum yake samu a lokacin da ya furta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, da sharuɗanta. Idan ya daɗa ya ci gaba, ya ƙara martaba ta imani. Idan ya yi gaba, ya kai martaba ta ihsani, kamar yadda hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yake nuna mana. Hadisin yake cewa musulunci shine mutum ya shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ya kuma shaida ya yi imani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya yi azumin Ramadan, Ya kuma je aikin haji idan Allah ya bashi iko. Wannan shine musulunci kamar yadda wannan hadisi ya takaita mana. Don haka abinda mutum zai iya faɗi, kamar yadda malamai suka ce in an tambaye shi, "Kai menene?" Ce ni musulmi ne. Amma ba daidai ba ne ya ce ni mumini ne, domin mumini wata martaba ce wadda Allah kaɗai ya sani. Imani wani abu ne ɓoyayye, kuma kamar mutum yana tsalkake kansa, fala tuzakku anfusakum. Balle har mutum ya ce shi muhsini ne, kaga wannan kuma ya wuce gona da iri. Amma kai menene? Ni musulmi ne. Ya aka ka zama musulmi? Domin na furta kalmar shahada, na yi imani da ita, ina sallah, ina zakka, ina azumi, kuma ina aikin haji. Shi yasa Larabawan ƙauye da suka ce sun yi imani, Alƙur'ani ya musu raddi: "Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Larabawa suka ce ai mu ne muminai. Aka ce musu a'a, imani tukuna, ku dai ce kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. A sannu sannu imani yake shiga zukata, ya zama ya samu wurin zama. Yan uwa musulmi, musulmai su ne waɗanda suke jayuwa ga umarnin Allah, su ne waɗanda suke miƙawa ga a duk abin da Allah ya ce, su ne wanda ba sa ƙyashi ga abin da Ubangiji ya yi umarni, ba sa gazawa, ba sa jin damuwa, ba sa jayayya. Musulmai su ne masu gaskiya, Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Musulmai su ne masu riƙon amana, abin da ya yi wahala yanzu, Allah ka ba mu ikon riƙon amana. Musulmai su ne masu cika alƙawali. Musulmai su ne masu haƙuri da juriya akan addini da kuma jarabawa ta rayuwa. Allah ka jaraba mu da abin da muke iya ɗauka. Musulmai su ne waɗanda ke da taƙawa. Musulmai su ne waɗanda suke zaɓin wasunsu a kawukansu, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Musulmai ba sa ha'inci, ba sa yaudara, ba sa algusu, ba sa ƙyashi, ba sa hasada, ba sa jiye ma juna. Musulmai ba sa zalunci. Me yayi yawa na zaluncin da ke cikin al'umma a yanzu? Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa dabbobi da ke tafiya a saman wato sarari da ƙwari, kai har dabbobin da ke ruwa, suna cikin baƙin ciki da damuwa, kai har ta tsuntsaye waɗanda ke saman sheƙa suna mutuwa saboda baƙin cikin irin zaluncin da ɗan adam yake yi, bil adama yake yi a sararin duniya. To kaga yanzu sai mu ce ai ba maganar dabbobi ba, mutum nawa ne ya mutu saboda baƙin cikin zaluncin da aka yi masa, ko kuma ya wayi gari ya ji ana yi? Mutum nawa ne ya samu bugun zuciya saboda wato zamba da aka yi masa cikin aminci? Ya amince da wanda bai taɓa tsammanin zai ci amanar shi, sai cin amanar ta bayyana, wani lokaci daga mata, wal iyazu billah, wani lokaci daga miji, wani lokaci daga 'ya'ya. Ya Allah ka shirya mana iyalanmu. Wani lokaci daga 'yan uwa ko makwabta. Kaga wannan dai duk yana nuna yawaitar abun a yanzu. To musulmai ba sa yi. Musulmai su ne waɗanda suke cika duk abin da suka yi na bakance, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Idan muka duba waɗannan sifofi a jumlace a wannan al'umma, waɗanda za mu gaskatar da waɗannan sifofi a kansu a matakin farko su ne mutum na farko dattijo da ya fara musulunci shine Abubakar radiyallahu anhu. Mutum na farko daga cikin dattawa mata da ta miƙa wuya ta musulunta ita ce khairu nisa'il janna, Khadijatu bintu Khuwailid, matar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko da ya musulunta a cikin bayi shine Zaid dan Haritha. Mutum na farko da ya musulunta a cikin matasa samari shine Ali ibn Abi Talib. Waɗannan bayin Allah tarihi ya rubuta, kuma addini ya ɗaukaka da ayyukansu na alkhairi. Idan ka sake kallo na biyu, sai ka ɗauko alkhulafa'ul arba'a, su ne musulmai na farko, da Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Abubakar radiyallahu anhu, khalifa na farko, imaninsa da za a ɗaura imaninsa akan sikeli, a ɗaura imanin mu duka, da nashi yarin jayi na kowa. Kenan a taƙaice da imanin Abubakar radiyallahu anhu Allah zai ɗauke shi ya yadda ya amince a rarraba mana, da dukkan mu muna aljanna, da ba ɗan wuta a cikin al'umma.
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi tarayya da abokantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 20 kafin wahayi, shekara 23 bayan wahayi, shekara 43 suna tare, kuma shine farkon wanda ya karɓi gaskiya. Lokacin da aka bashi labarin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi manzo ne, baya a cikin taron, amma abin da ya faɗi na waɗanda suka bashi labari, in kana qala zalika faqad sadaqa, ya ce in dai har manzo ya faɗi haka to yayi gaskiya. Shi kokantansa masu ruwayar waɗanda suka ce an ce ɗin nan yake kokanto, amma in dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu to ya yadda kuma ya gaskata. Don haka aka sanya masa as-siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Umar radiyallahu anhu jajirtacce ne a fagen imani, ya kai matsayin ana masa wahayi na ilhama. Laqad kana fi man kana qablakum unasun muhaddathuna fa in yaku fi ummati ahadun fa innahu Umar. A cikin mutanen da suka gabata akwai waɗanda ake ma wahayi na ilhama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai wani ɗaya a cikin al'ummata to shine Umar radiyallahu anhu. Umar radiyallahu anhu imaninsa ya kai ƙarfin shaiɗan bai isa ya haɗa hanya da shi ba. Ya man idza salaka fajjan salaka shaytanu fajjan ghayra fajji. Yana kuma da ƙarfin imanin kawo taimako da sallamawa da ba da duk wani abu na taimakon addini. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kira a kawo gudunmawa don aiki na addini. Umar ɗan Khattab ya ruga radiyallahu anhu ya je gida ya raba dukiyarsa, abin da ya mallaka a duniya kashi biyu, ya kawo rabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya ce masa meye wannan? Ya ce rabin abin da na mallaka ne. Ce Allah ya yi maka albarka ga abin da ka ba da, ya sanya maka kuma albarka ga abin da ka bari. Ana nan sai ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kwaso gaba ɗaya da capital ɗin da jarin da ribar da komi bai bari ba. Ya zo ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa menene wannan? Ya ce abin da na mallaka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya. Ya ce to iyalin kafa? Ya ce taraktu lahumullah wa rasulah. Ce iyalina na bar musu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga imani hawan hawa ne, sai ka yi abin da kake iyawa. Ba an ce mutum in ya ji haka bai ya je kungurus kan kusu, kaga imanin ba kowa ne ke iya yin haka ba. Wata rana a Sokoto akwai wani bawan Allah, wani dattijo mai aure da yawa, ma'ana yana da mata da yawa, matansa guda huɗu, kowace a gidanta daban, kuma dukkansu a gidajen haya. Saboda haka in kana neman shi sai dai in ka je nan aka ce bai nan ka tara gidan na gaba, in ka je nan bai nan ka je gida na gaba. Eh, kaga ƙarfin hali ba ɗan ƙarami ba ko? Ran nan ana magana da wani abokin shi, ka ce wani kai da mata ɗaya har yanzu? Ya ce to ai ina neman sukuni, ina roƙon Allah ya bani halin da zan yi. Ce ai ba, ce baka dai da imani, baka ganin wane ce bai ma da gidan kansa amma matan shi huɗu. Ya ce ai imanin hawan hawa ne, wannan shi imanin shi kenan, ni nawa bai kai haka nan ba. Kaga ya kauce ya huta. Saboda haka imanin hawa hawa ne, kuma gwargwadon abin da mutum yake iyawa yayi, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Waɗannan bayan Allah, bayansu za ka ga al-khulafa'ul arba'a, akwai kuma al'ashara al-mubashshara, mutum 10. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito kawai sai aka je na faɗin Abubakar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, wa Abi Ubada Amir ibn al-Jarrah fil janna. Sai da ya faɗe su su 10 ana ta rarraba masu aljanna. Waɗannan bayin Allah mafi yawa daga cikinsu sun je yaƙin Badar. Duk wanda ya je yaƙin Badar ɗan aljanna ne. Mafi yawa daga cikinsu suna cikin bi'atul Ridwan. Kaga kenan albishir na aljanna kusan so uku ko so huɗu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wata rana ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, sadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa aljanna tana da kofofi, akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofar masu qiyamul laili, akwai ƙofar masu jihadi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni tambaya ta, wai akwai wanda za a kira shi ta waɗannan ƙofofin duka ya zama sunan shi yana cikin list a ƙofar masu azumi da masu jihadi Da masu sadaka da masu qiyamul layl? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kware ku, ya ce kuma kai kana cikin waɗanda sunansu na ko ina. Kaga a ko ina yana nan. Kaga ai in a duniya ne mutum ya samu kujera 10 na aikin haji, ai kaga yana da zaɓi, ko ya tattaro iyalai a tafi ko kuma ya sai da saura. To kaga yanzu a aljanna malamai suka ce to shi wannan da yake ta kowace ƙofa ya zai yi? Shin gidajen ne yake da su ko ta ko'ina, ko ƙofar ce zai shigo gidan shi ɗaya? Aka ce a'a, gidan dai gagarumin gidan ɗaya ne, amma saboda daɗi da ni'ima ba mai son in ya shigo aljanna ya fita. Amma shi in ya shigo ta wannan ƙofar ya ji daɗin shigowa ta ƙofar masu azumi, sai ya fita, sai kuma ya sake shigowa ta ƙofar masu jihadi. Ya ce kai da sunanka wuri ɗaya yake, in ka isa fita ka shigo. Ai kaga ƙofar ita kenan. Kaga shi ma wani ƙarin ni'ima ne da kuma ƙarin wani abun daraja. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam masu ɗa'a ne, masu biyayya ne, masu miƙa wuya ne ga umarnin Allah. Sun san dalili na abin da aka ce su yi ko ba su san dalili ba. A koyaushe miƙa wuya suke yi. Babban misali a wannan matakin, wata rana wato Abdullahi ibn Rawaha, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, mawaƙi ne kafin ya musulunta. Bayan ya musulunta kuma ya ci gaba da yin waƙa domin taimakon musulunci. Shine ake ce mashairun jahiliyun Islami. Ya yi waƙa lokacin jahiliya, ya yi waƙa lokacin musulunci. Yana akan hanya gefen masallaci, kawai sai ya ji muryar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ijlisu, ku zauna. Bai san da wa ake ba, bai san dalilin a zaunan ba. Murya kawai ya ji ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ku zauna. A inda yake kai tsaye kawai sai ya zauna. Ya ci gaba da zama tun da hantsi har rana ta take yana nan zaune. Shi dai bai ji an ce ƙumu ba. A ga liman in ya huɗu ba sai ya ce ƙumu ila salatikum sannan za ka tashi ko? To tun da bai ji an ce ƙumu ba ya ci gaba da zama yana nan saboda ɗa'a da biyayya da Allah kuma ya yarda da aikinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana fita da masallaci sai ya bi ta hanyar da Abdullahi ibn Rawaha yake. Yana zuwa sai ya gan shi a zaune. Ya ce ma sha'nuk ya Abdullah, me kake yi a nan? Ya na ganka zaune ya kai Abdullah? Ya ce ya Rasulallah, na ji muryarka sallallahu alaihi wasallam tun da hantsi ka ce a zauna, ni kuma ban ji ka ce a tashi ba, shi yasa nake nan zaune sai ran da na ji ka ce a tashi. Ya ce to tashi, Allah ya ƙara maka ɗa'a da albarka a rayuwa. Kaga wannan babban misali ne na sallamawa ƙwara ɗaya, akwai su da yawa, amma wanda ke nuna yanzu za a ce Allah ya ce mutum ya tsaya ya kafe, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tsaya ya kafe ya ƙi yin biyayya, duk wannan baya daga cikin aikin musulmai nagari waɗanda ya kamata mu zama masu koyi da abin da wato suke aikatawa. Sannan kuma yana da kyau mu gane har ila yau babu abin da waɗannan bayin Allah suka yi takama da shi irin musulunci. Har wani mai waƙa yana cewa abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Yace ni babana shine musulunci, ban da wani baba in ba musulunci ba. Wariyar launin fata ban san shi ba, wariyar yare ban san shi ba, wariyar bambanci na matsayi da daraja, masallaci ya daidaita mu dukkan mu gaban Allah muke, kuma inna akramakum indallahi atqakum. Babana shine musulunci. Lokacin da mutane ke alfahari da cewa su 'yan kabilar Qais ne ko 'yan kabilar Tamim ne, to ni alfahari na babana shine musulunci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya stamp a musuluncinsu. Ya ce daga lokacinsu har duniya ta tashi, duk lokacin da kai musulunci ya saba mana Abubakar to baka musulunci ba. Duk lokacin da kai musulunci ya saba mana Umar, Uthman, Ali, Allah ya ƙara musu yarda da sauran sahabbai, to binciki imaninka da musuluncinka, ba musulunci kake ba. Da nassi na Alƙur'ani, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani, to lallai wannan kun shirya. Da wannan ne Allah ya ɗaukaka su, ya darajanta su da musulunci, domin izza ta Allah ce. Da wannan ne Allah ya ba su girma da ɗaukaka bayan lokacin Ba su zama komai ba, ƙasƙantacci ne, amma daga shiga musulunci Allah ya ɗaukaka su, ya daraja su. Suka buɗe garuruwa, suka samu mallakar duniya, har aka samu fathu Makka, garin Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci. Waɗanda ke taƙama su ne masu faɗa aji da mulki da kuma jagoranci suka koma bayi, aka ribace su. Sannan Allah ya sanya wato mulkin Farisa da Rum, waɗanda su ne superstars a wancan lokacin, ya dawo ƙarƙashin musulunci da wannan wato imani da biyayya ya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A shekaru ‘yan kaɗan, sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin yi masa biyayya suka cika duniya da adalci, ya zama babu zalunci, ya zama zaman lafiya ya wanzu, kwanciyar hankali ya samu. Sannan suka cika aljihunsu da baitulmali da zinare da azurfa, ya zama musulmai su ne masu arziki, su ne kuma waɗanda suke juya siyasa ta duniya a wancan lokacin. Sannan kuma suka samar da zaman lafiya a zukata, aka kuma samar da zaman lafiya a gidaje da lokacin tafiya da kwanciyar hankali. Mu duba misalin alƙawalin da Suraka da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ma Suraka ibn Malik. An san cewa Suraka ibn Malik yana daga cikin masu baiwa na bibiyar hanya da gane sawu da kuma sanin sirri na hanya. Lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, mushrikai kafirai na Makka sun sanya babbar dukiya ga duk wanda ya gano su ko ya kawo su. Saboda haka Suraka ibn Malik ya fita don ya amfani da baiwarsa don ya samu wannan wato alkawali da aka yi. Ya bibiya sai da ya kai gashi ya hangi Manzo sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, ya hange su, ya zabura haka, sai taguwarsa ta kasa, ta durƙushe. Ya sake tashi, ta durƙushe na biyu, ya sake tashi, ta durƙushe na uku, ya sake tashi, ta durƙushe na huɗu. Sannan sai ya ce to gaskiya yana neman ai sulhu, su yi sulhu, su kuma yi wato yarjejeniya tsakaninsu akan cewa zai koma garin Makka, kuma ba zai faɗi ya gansu ba, kuma ba zai nuna inda suke ba, kuma zai shirin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me ya ka gani bayan dukkan sulhun da muka yi, idan lokaci ya yi da zan baka kaya na sarkin Kisra, ma'ana kayan shi na mulki da hularsa da alkyabbarsa da ƙwanduggansa da kayan adonsa, in baka kasa? Suraka ibn Malik ya yi dariya, ya ce ni miskini da ni, talaka da ni, mabiyin daji, fata mai fatauci, ya za a yi in samu waɗannan kaya? Ya ce to ina maka alƙawalin haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin sa yayi ya koma ma Allah, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya karɓi jagoranci, yayi iya abin da yake, ya koma ma Allah. Sai zamanin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, a ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagoranci musulmai, aka ci galabar garin Madiyan, garin Mada'in, aka kuma zo da waɗannan kayayyaki. Da haka ya aiko ma Umar ɗan Khattab da waɗannan kaya na mulki na Kisra. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ina Suraka ɗan Malik? Lokacin ya musulunta, ya kyautata addininsa. Ya zo a cikin tsumma domin talaka ne. Ya ce ungo kayan sarki na Kisra, sa a jikinka. Ya sa rigar, ya sa alkyabbar, ya sa takalmin, ya sa kamben da komi. Ya ce to je ka. Ya tafi. Ya ce dawo, ya ce koma. Jama'a kowa suka gan shi a cikin wannan kaya. Sai ya ce to zo ka cire, wannan alƙawalin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi maka ne, gashi yau Allah ya cika shi. Kaga daraja da ɗaukaka ta nuna kayan mai mulki na wancan manyan ƙasashe na duniya ga su sun zo, talakan talaka ya sa saboda daraja na musulunci. Amma a wannan lokacin Umar ɗan Khattab yake masahabbai na Manzo sallallahu alaihi wasallam magana, ya ce ba talauci nake ji muku tsoro ba, amma ina ji muku tsoron duniya a shimfiɗa muku. Ga duniya fa ta samu, ga fa duniya ta samu. Abin tsoron Allah ya shimfiɗa muku duniya kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka gabace ku, ya zama kun koma kuna faɗa da juna, kuna jayayya da juna, kuna yaƙar juna saboda duniya. In kuma kuka wayi gari a haka, to sai ku halaka kamar yadda su ma suka halaka. Umar ɗan Khattab ya ja hankalin al'umma tun a wancan lokacin akan wannan. ‘Yan uwa masu girma, Musulmai sun samu daraja wadda babu wanda zai sake samun irin wannan daraja sai dai a bi bayansu. Sai dai mu fatar Allah ya haɗa mu da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin aljanna. Su kam tabbas suna can, mu ne muke lalabe, muna mamare, muna roƙon Allah ya datar da mu. Amma tabbas su kan sun samu wannan. Me yasa suka samu? Waɗannan ayyuka da suka yi da wannan alkhairi da suka yi. Me yasa suka samu ɗaukaka? Babu siyasar duniyar da za a zartar sai ta hannunsu. Arziki da tattali arziki na duniya a hannunsu, ƙarfi na soja a hannunsu, faɗa aji a hannunsu, ilimi a hannunsu. Duk wani fanni da al'umma in ta same shi ta samu ɗaukaka ya zama a hannunsu. Amma sai aka wayi gari tafiya ta yi tafiya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Aka wayi gari musulmai sun kaskanta, musulmai sun koma baya, musulmai sun samu rauni, musulmai sun ja da baya. Me yasa al'umma ta rasa wannan ɗaukaka da wannan daraja da wannan baiwa? Me yasa al'ummar musulmai a duniyar musulmai suka wayi gari a irin wannan hali? Abubuwa ne da yawa, ‘yan uwa masu girma, amma wannan muhadara ta hararo wasu abubuwa kamar guda uku ko huɗu waɗanda suke manya, wala Allah sa iya haɗiɗiye sauran. Abu na farko wanda dole ne a sallama masa shine alamomi na tashin alkiyama. Ko shakka babu, alkiyama ta kusa tashi. Ya Allah, ka ba mu imani da kuma ƙarshe na ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi wasallam tun lokacinsa ya ce an aiko shi, bambancin shi da tashin alkiyama kamar bambancin tsakanin waɗannan yatsu guda biyu. Magana shekara 1400 da wani abu muke yi, amma har yanzu wasu suna nan suna shimfiɗe da burinsu na tsawon shekaru a duniya, suna ganin har yau da saura, suna ganin har yau duniya ai ba ai komi ba. Shaiɗan ya shige cikin zuciya yana nuna musu ai ba ai komi ba. Idan muka duba hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, an talidal amatu rabbataha, alama ne na tashin duniya, kuma duk ya bayyana. Akwai wani littafi da ake ce mishi Alamatu Qiyamis Sa'a. Malamin ya kawo alamomi har guda 300 na tashin alkiyama ƙanana, ya ce wallahi duk sun bayyana, kuma ya bayyana su. 10 kawai ake jira na hadisin Abdullahi dan Abbas su zo. Dalili na biyu, ƙaurace ma Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani a cikin Suratul Furqan Ubangiji ya nuna cewa za a kai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar da wannan. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Alqur'ani shine ɗaukakar wannan al'umma, kamar yadda Ubangiji ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Abdullahi dan Abbas ya ce dhikrukum a nan yana nufin sharafukum. Duk lokacin da musulmai suka riƙe Alqur'ani to suna da ɗaukaka. Sun jefar da shi, sun ƙaurace mashi, to kuma suna da kishiyar ɗaukaka wanda yake shine ƙasƙanci. Ubangiji Allah ya tsare mu. Abu na gaba, wato ɓacewar umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Mu yi lura yadda aka wayi gari ana yin abin da ba daidai ba, kuma wanda ya kamata ya magana baya magana. Shugabanni waɗanda ke a gewayensu suna tare da su, mafi yawa suna kallon ina ne ra'ayinsu yake, ko kuma me suke so, ko kuma ina ne tunaninsu ya karkata. Da sun nemi shawara kawai sai a ba su wannan shawarar, domin baya son abin da yake samu a wurinsu ya zama ya samu tangarɗa. Mutum mai amana, mutum mai gaskiya, mutum mai abokantaka ta aminci shine wanda yake faɗa maka gaskiya ko ɗacinta. Ko da zai sabbaba rabuwarku, wata rana zai ce wani ya faɗa min gaskiya. Zai kuma faɗa maka ya tsaya don baka abin da yake daidai. To amma sai aka wayi gari ba a umarni har cikin gidaje. Mazaje matansu na fin ƙarfinsu. Galibi idan hajiya ta yi hukunci ko an zo sai a ce to ai hajiya ce, sai dai a lallaba ta. Ko kuma shi ita matar maimakon ta yi mijinta nasiha ya karɓa, sai ya zama dalili na fitina. Wata rana a masallacinmu Da Ramadan na karanta hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah ya yi albarka ga mijin da ya tashi da daddare ya yi alwala don ya yi ƙiyamun laili, ya tada matar shi don su yi sallah tare, Allah ya masa albarka. Na ce maza da ke gaban sahu ku ce amin, kuma duk suka ce amin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa idan ta ƙi tashi ya ɗau ruwa ya shafa mata a huska don ta tashi. To addinin musulunci mai adalci, sai kuma aka ce Allah ya yi albarka ga matar da ta tashi da daddare don ta yi ƙiyamun laili, ta yi alwala, ta tada mijinta, mai gida tashi mai sallah, Allah ya mata albarka. Mata ku ce amin, maza ma ku ce amin, duka aka ce amin. Ita ma in ya ƙi tashi ta ɗebi ruwa ta shafa masa a huska. Sai wani daga cikin mamu ya ce, amma malam, mata fa su yi a hankali. Mana kaga su yanzu miji na kwance a ce an tada shi ya sallah yaƙi, mace ta ɗauko ruwa ta shafa ma mijinta a huska, wani zai iya zama gobe da safe ta bakunci gidansu, zai iya zama dalilin a ce kila ta yi rashin ɗa'a ko ta yi rashin biyayya ko makamancin haka. To amma abin da musulunci yake karantar da mu, ita gaskiya a karɓe ta ko daga ina ta zo. Idan lokacin yawa aka wayi gari ba a amru bil ma'ruf ba a nahyi anil munkar, duka za a faɗa cikin matsala. Hadisin Ahmad ibn Hanbal ya tabbatar mana da haka, ko dai ku umarni da aikin ƙwarai, ku yi hani da mummuna, ko kuma ya kusa lokacin da Allah zai saukan muku da uquba, dukkan ku ku wayi gari cikin azaba, kuma ku taru ku ta roƙon Allah, Allah ba zai karɓa muku ba. Daga cikin dalilai na rauni na al'umma na musulmai a wannan lokaci akwai son duniya, akwai ƙin mutuwa. Shi ma wannan ya fito a hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lokaci ya kusa zuwa, al'ummomi na duniya za su yi maku taron dangi, su yi maku ƙawanya, su haɗiɗiye ku, su ƙasƙanta ku, ya zama suna haɗiɗiye ku kamar yadda ƙatti majiya ƙarfi za su taru a kwano ko akushin abinci su mai wawaso bayan sun gaji da aiki, sun ji yunwa. Sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, saboda ƙarancinmu ne za mu faɗa wannan damuwa? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, kuna da yawa, sai dai yawa marar amfani, kumfa irin kumfa na teku marar amfani. Ya ce za a wayi gari an cire kwarjini da kuke da shi a abokan gaba. Kafirai da suna jin shakka da kwarjini na musulmai, amma an wayi gari ba sa jin wani kwarjini. Kafirai da idan za su yi mu'amala sun fi yadda su yi da mai sallah. Inyamurai in za su yi kasuwanci sun fi yadda su yi da wanda yake musulmi, saboda riƙon amana na magabatanmu, saboda rashin cin amana, saboda rashin yaudara. To amma an wayi gari yanzu wannan kwarjinin babu, wannan amanar babu. Musulmai ma ya ka junansu, sai ka ga mutum ya gina babban kamfani, ya je ya ɗauko arniya ita ce sakatariyarsa, ya je ya ɗauko arne shi ne sakatarensa, domin shi zai riƙe masa sirri, ba dan wai yana son shi ba, ba dan yana ƙaunarsa ba, ba dan yana son addininsa ba, a'a, dan dai ya kare tuwonsa, yana son duniya. Mu kuma sai mu ruɗu kamar suna son mu, amma Ƙur'ani ya nuna mana ba za su so mu ba, ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu. To amma kaga rashin amana da gujewar faɗawa cikin wato hasara yasa wasu suke shiga a cikin wannan damuwa. Kwarjini na musulmai ya fita daga zukata na makiya, sannan kuma rauni ya shiga cikin musulmai. Aka tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam menene rauni? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut. San duniya da kuma ƙin mutuwa, gudun mutuwa. Yanzu idan ka auna mutane akan kalma ɗin nan ta son duniya, kaɗan ne za su tsallake, kaɗan ne. Kuma maganar son duniya, ‘yan uwa masu girma, ba wai ana nufin zaburar ka don neman halal shine son duniya ba. A'a, musulunci ma yana zargin ka in ka zauna baka neman halalinka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce bai kamata a ga musulmi ba face kullum yana ƙoƙari don samun rabonsa na duniya ko kuma samun rabonsa na lahira. Bai da wani lokaci wanda zai wani abu na uku bayan wannan. To amma neman abun ba ta hanyar da Allah ya ce ba, da kuma Sauri da gaugawa. Yanzu idan ka je 'yan yara 'yan ƙanƙana, ba maganar sakandare ba, a firamare idan ka tambayi yaro burinsa ya faɗa maka, sai ka yi mamaki. Ɗan ƙaramin yaro burin shi, sai ka ga cewa lallai akwai aiki. Ba illa ba ne mutum ya zama yana da burin alkhairi, amma son duniyar ya yi yawa a cikin zukata. Yana daga cikin abin da ake faɗi a irin wannan mataki. Da mutane sun yadda a tsari na zamantakewar mu, kowa ya yarda da abin da Allah ya yanka ya bashi. ‘Yan kasuwa su ne masu kuɗi a hannu, su ne masu arziki, su ne kuma aka sani da dukiya. Wanda ya raɓe su ya zama surukinsu ya samu, wanda suka haifa ya samu, wanda ya zama yaronsu ta hanyar su ya samu. Malamai an san su da ilimi in ana neman fatawa da hidima ta addini. Sarakai an san su da mulki da kuma jagoranci na al'umma, da yin umarni ga mai kuɗi attajiri ya yi aikin alkhairi a ƙasa, da neman malamai don su ba da fatawa su kuma kira mutane akan daidai. Miji shi ne mai nema, mata ita ce wadda ake kawo ma. Mafi yawan arziki yana hannun maza, mata suna biyayya ga mazaje. To sai aka wayi gari da malaman, da attajiran, da sarakan, da mazan, da matan, da manyan, da ƙananan, kowa duniya yake so. Sai ka rasa to waye zai faɗa ma wani gaskiya. Kowa duniya ya sa ma gaba, kuma duniyar ce ake ganin kamar in an same ta an samu tsira, an kuma samu duk abin da ake so a cikin rayuwa. Bayan haka kuma sai ana ƙin mutuwa. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. A cikin al'umma akwai mutane, ni na san su, waɗanda ko nasu ya rasu ba a yi musu ta'aziyya. A garin Sokoto na san wani, a ƙasar Zaria ma na san wani, wanda nashi na jikin shi zai rasu, in ka zo ka ce mai ya muka ji da haƙuri, zai ce wane ina wasa da kai? Ma'ana wai maganar mutuwa ma shi bai sa ta a ajandarsa ba. In kai mai maganar, in kai mai ta'aziyya kenan akwai alamar ya yarda da mutuwa ko kuma shi ma ya shirya mata. Bai son mutuwa, bai zuwa jana'iza in an yi rasuwa, bai zuwa ta'aziyya, ba a yi mai ta'aziyya. To kaga ina tunani, ina hankali. Akwai waɗanda kuma suna shiga ana yin, amma ba sa son a yi musu maganar mutuwa. Ko wani masallaci, wani malami ya cika wa'azi akan mutuwa. A dalilin haka aka yi mitin, aka ce a sauke shi daga wai babu wani abun wa'azi sai mutuwa, kullum kullum mutuwa mutuwa. To kaga duk wannan da yana nuna gaskiyar abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Hubbud dunya wa karahiyatul maut, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Mu sani yan uwa masu girma, waɗannan dalilai da aka faɗi ‘yan kaɗan ne daga cikin masu yawa, sai dai manya ne sun jawo mana rauni, sun kawo mana taɓarɓarewa na abin da ya shafi abin da aka halicce mu saboda shi, shine bauta. Imaninmu ya ja da baya, ibadarmu ta samu naƙas, kusancinmu ya zuwa ga Allah ya yi nisa, addu'anmu idan mun roƙi Allah mu ta yi, duk masallatanmu duk juma'a addu'a ake yi akan ma kaɗai abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan, ka ce addu'ar ƙara haɓaka abin take yi. Ya Allah ka cece mu, Allah ka agaje mu. Abin da ya shafi koma bayan tattalin arziki, shi ma addu'ar ake yi, amma ga munan dai. Abin da ya shafi talauci da yunwa, musamman a yankuna na ƙauyuka da kuma sauran garuruwa na wannan ƙasa, duka ga anan. In ka duba fagen ilimi, koma baya. In ka duba fagen duk wani abu da za a ce shine ci gaba a rayuwa, an ja da baya. Idan ma za mu duba mu kwatanta misali na abin da ake cewa a ɗau adadi na musulmai da kuma na abokan zamanmu waɗanda ba musulmai ba, za ka sha mamaki in ka ga wakilcin da suke da shi a cikin abubuwa A garin Abuja muke, mazauna Abuja sun fi mu sanin irin waɗannan misalai, sun fi mu sanin irin shigewarsu da yawansu a wurare waɗanda su ne masu mafi muhimmanci, sensitive positions a wannan ƙasa. Idan kaga sun shiga, jawo nasu suke kullum. Mu namu in ya shiga, son yake a samu Alhaji guda ɗaya a anguwarsu, duk kada wani ya zo. Amma yau idan wani ya shigo daga cikin abokan zamanmu, ƙoƙarinsa jawo waɗanda suke ‘yan uwansa domin su kafa empire, su kuma taimaki kansu, su taimaki addininsu a ƙarƙashin ƙasa. In kaga abin da suke yi, mu kuma sai dai ka ce waɗanda suke yi daga cikinmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Akwai su kam, amma wasu ba sa yi. Menene mafita? A gurguje, ‘yan uwa masu girma, Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Jagoranmu a mazhabar da ta fi rinjaye a wannan wato a ƙasa tamu, ya riga ya faɗa mana mafita. Ya ce babu abin da zai gyara al'umma ta ƙarshe sai abin da ya gyara al'ummar farko. Saboda haka ba wani dogon bayani. Abin da duk ya gyara al'ummar farko, to shine in an ɗauko shi zai gyara al'umma ta ƙarshe. Ba abin da za mu riƙe sai fa abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riƙe da sahabbansa da tabi'ai, suka samu yardar Allah, suka samu ɗaukaka, suka samu daraja, suka samu izza da tattalin arziki da yawaitar wadata. Wannan shine idan mun yi shi, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai dawo mana da darajar mu da ɗaukakan mu. Imani da aikin ƙwarai, kowanne daga cikinmu ya yi iya abin da yake iyawa. Kowa ya yi iya abin da yake iyawa tsakaninsa da Allah. Mutum ya daina kallon laifin wani, laifi tudu ne in ji Hausawa, ka haye naka kana hangen na wani. Ya yawaita a bakunanmu zagin shugabanni da zagin waɗanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya jagoranci a hannunsu, tare da da za ka je ka ga wasu abin da suke yi na taimakon al'umma, da za ka fahimci cewa zagin nan da kake yi ba daidai ba ne. Kuma tsari na addini abin da yake nunawa, maimakon zagi yi addu'a Allah ya shirya su in ba kan daidai suke ba, domin in sun shirye sun dawo daidai, da kai da su duka an samu nasara, a gudu tare a kuma tsira tare. Da yawa sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da salafus salih suna cewa ni laifina ya shagaltar da ni da hangen laifin wani. Kullum kuka nake yi gamuwata da Allah, anya Allah zai yafe min laifina? Sufyanu Thauri lokacin da mutuwa ta zo masa, Hammad ibn Salama ya shige wurinsa, sai yake ce mashi, wai kana ganin kuwa Allah zai gafarta mu? Sufyanu Thauri, wanda tarihin musulunci ba zai cika ba sai an ambaci sunansa a fage da yawa, amma mutuwa ta zo yana kuka yana cewa anya ku Allah zai gafarta mashi? Sai Hammad ibn Salama ya ce ba a yi ma Allah shige ba a yi ma Allah, ba a shiga gaban hukuncin Allah, amma ba kai ba ko ni ina sa rai, kuma wallahi Allah yana da tausayi ga bayinsa. Ya ce da Allah zai bani zaɓi a ranar gobe alkiyama cewa wa kake so ya maka hisabi, ga babanka ga kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mahaifinka kake so ga yanan ya maka hisabi a gani aljanna za ka ko wuta, ko so kake Allah ya maka hisabi? Ya ce wallahi zan ce Allah kai min hisabi, dan na san Allah ya fi tausayi na bisa ga babana. To kaga ashe tunda Allah Maɗaukakin Sarki yake da wannan rahama da ya tanadi, ya kamata mu sani cewa Allah shi ke yin rahama ga wanda ya so. Zartar da hukunci wane kafiri ne, wane wuta yayi, wani babban laifi ne, wani babban haɗari ne. Kana ina sadda Allah zai sa shi aljanna? A cikin Sahih Bukhari akwai wani mutum bai taɓa sallah ba, bai taɓa aikin alkhairi ba, bautar gumaka ya ta yi har mutuwa ta zo masa. Da ya zo mutuwa ya yi ma 'ya'yansa wasiya cewa idan na mutu ku ɗauki gawata. Bayan ya ce musu me matsayina a wurinku, suka ce matsayinka uba mai kirki kuma mai sauke nauyi, ba abin da muke so a matsayinmu na 'ya'ya face ka riga ka yi mana. Ya ce to ni kuma ina son ku yi min wani abu, in na mutu ku ƙone gangar jikina, ku ɗauki toka ku watsa a cikin teku.
Ya ce domin abin da ya sa na yi haka, idan Allah ya samu damar kama shi, ba zan ce kama ne ba, ina fata an gane. Idan Allah ya samu damar kama shi, ina hikaya ne daga wajensa, ya ce Allah zai mai azaba fiye da kowa irin azabar da ya masa a duniya. To kaga mutumin da yake tunanin wai dan ya ƙone kansa an sheƙe tokarsa a teku shikenan ya tsira, kaga maganar tauhidi da imani ma babu. Bayan ya mutu an yi haka, Allah da yake shine fa'alul lima yurid ya ba da umarni, ya ce gangar jikinsa, ina ƙasusuwa, ina jijiyoyi, ina nama, ina fatar jiki, ya ce ruhi dawo jikin gangan jikin. Allah ya tada shi. Sannan Allah ya tambaye shi ya ce ya kai bawa na, me yasa kai haka? Ya ce Allah, don ina jin tsoron haɗuwata da kai. Ya ce to je kana gafarta maka. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa aikin alkhairi ba. A lokacin da mutum yake nan yana can yana ibada baka sani ba, kana nan kana ta kushe shi, kana nan ka shagala wajen zaginsa, sai in an je can sai ka gan shi ya wuce, kai kuma ka tsaya. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar. Imani da aikin ƙwarai, yan uwa, yana daga cikin hanyoyi na mafita. Allah ya yi alkawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, zai ba su jagoranci da shugabanci da kuma dukkan abin da ake so na kafuwa a duniya, kamar yadda ya yi ma waɗanda suka gabace su. Sannan kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ƙara tabbatar mana da haka da cewa mu ji tsoron Allah. Taqwa yana daga cikin mafita. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ubangiji yake ce masahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah fa ya taimake ku a yaƙin Badar a lokacin da kuke kaskantattu, ba ku da makami, ba ku da yawa, ba ku da faɗa aji, ba ma mai tsoron ku, amma Allah ya taimake ku. To tunda Allah ya taimake ku ya ba ku nasara, to abin da za ku yi don gode masa, don tukuici, shine ku ji tsoron Allah. Wannan shine ke nuna godiya, kuma in kun gode Allah zai daɗa muku, la in shakartum la azidannakum. Musulmai baki ɗaya su dawo akan addini na gaskiya da ikhlasi, su kuma tsaya su bautata ma Ubangiji. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. A sani cewa a cikin wannan addini namu na musulunci nan yan uwantakar mu take. Babu inda zaka je ka samu yan uwantaka wadda za ta baka natsuwa da kwanciyar hankali duk inda ka je a duniya sai addinin musulunci. Duk inda ka je musuluncin nan ɗaya ne, kalmar shahadan nan ɗaya ce, alƙibla guda ɗaya ce, alƙur'ani ɗaya ne, masallatai ko da sun bambanta alƙiblar dai guda ɗaya ce, abin da ake karantawa a cikin sallar ɗaya ne, yawan adadin raka'o'i da yawan sallolin duk ɗaya ne. Sannan duk inda ka shiga a masallaci ba ka buƙatar yin rijista, liman baya buƙatar yin niyya da kai sadda zai fara sallah. Idan liman ya kabarta sallah da mutum biyu, bayan an gama sallah ya ga mutum 10 ko 15 ko 20, ba zai ce ma waɗannan sauran 13 ba ko 18, to ku ban yi niyya da ku ba, ku sake sallah. Amma a coci sai an yi rijista da kai sannan ibada ka za ta karɓu. Addinin musulunci shine bai san wariya ba. Addinin musulunci shine bai san bambanci ba. Addinin musulunci shine yake karɓar kowa a duk inda ya je. Lokacin ibadar mu ɗaya, lokacin azumin mu ɗaya, lokacin aikin hajjin mu ɗaya, sannan lokacin ba da zakkar mu ko ya bambanta ga gewayawa shekaru dai nisabin ɗaya ne, abubuwan da ake ba da zakkar ɗaya ne duk duniya. Musulunci shi zai baka gatan yan uwantaka da kai da wanda ba wato kai ba ku zama ɗaya. Ga ka, ga Bature, ga Balarabe, ga ba Indiya, dukkan ku in dai kun zo a fagen musulunci kun zama ɗaya. Wata rana wani malaminmu a jami'a yana ba da labari, ya yi tafiya ya zuwa ƙasar Libya cikin watan Ramadan. Sai a lokacin da ya je sai ya nemi masallacin da ke kusa domin ya je ya sallar tarawihi.
Wanda yake nuna tarawihin na ko'ina ɗaya ne. Ya shiga a matsayinsa na ɗan Najeriya, shi kaɗai baƙi ko kuma mai launin baƙi a cikin masallacin. Aka fara sallah, ashe irin masallatan nan ne da ake jan karatu mai yawa. Aka fara sallah, ana ta karatu, ana ta karatu. Ya ce to shi dai tunda ya riga ya shigo, kuma in ya fita za a gane shi tunda yana da kalar da an gan shi, ba zai yi sauƙin ɓacewa ba. Ya ɗan daure da yana daurewa, yana daurewa, karatun dai ya ga an tafi, an tafi. Can bayan an kai wani mataki sai aka yi ruku'u. Ya ce to alhamdulillah, tunda an kai ga ruku'u an dai kusa, in aka yi dai raka'a biyu sai ya ɗan ja baya, in sun tada sai ya ce haza wassalam sai ya gaba. Dan dama ya shigo ne ya ɗan taɓa da gajiyar tafiya a jikinsa. Ya ce to lokacin da aka yi ruku'u sai ya ji yanzu za a taso, yanzu za a taso. Tsawon ruku'un ya zama ya daɗe kusan lokacin tsawon da ake tsaye na karatun. Ya ce har sai da dai ya ɗan sa hannun shi ya ji a tsarar bayan shi wai tana nan ko ba ta nan, saboda abin nan wahala ta kai wahala. To bayan an gama raka'a biyu da ya ɗan ja baya sai ya ga ba zai iya bi ba, ya zauna. Amma dai kuma sai ya zauna ya haƙura, aka ci gaba har suka gama. Bayan an gama da liman ɗin ya tashi sai ya ce to ana ba mutane haƙuri, dama waɗannan kwanaki na 10 na farko an ɗan fara rihazal ne, amma daga gobe za a fara sallar cikakka yadda ake yi. Sai ce to dama karambani ya kawo ni, saboda musulunci dai ɗaya ne a ko'ina a duniya, don ban yi rijista ba, ba na cikin irin wannan sallah. Ya ce gobe ba sai kun ganni ba. Kaga wannan da yana nuna mana addinin musulunci a haɗe muke, a wuri ɗaya muke, aƙidar mu ɗaya, ibadar mu ɗaya. Kuma a ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana, yana tabbata mana a cikin hadisi cewa lallai ba za a gushe ba a cikin duniya har duniya ta tashi. La tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi zahirin la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Duk inda duniya ta kai duniya, komi taɓarɓarewar al'amurra, ba za a rasa wasu daga cikin bayan Allah ba. Allah ya samu a ciki, waɗanda suka zaɓi addinin Allah, waɗanda suka zaɓi miƙa wuya ya zuwa ga Allah, waɗanda suka zaɓi bautar Allah. Waɗanda ke saɓa masu ba za su cutatar da su ba, waɗanda suke nuna ƙauyancinsu ko kuma koma bayansu ba za su sa su bari ba, suna nan har al'amarin Allah ya zo, ko dai su mutu a kan haka, Allah ya sa mu cika da imani, ko kuma al'amarin Allah ya zo a tashi alƙiyama suna akan haka. Lallai ba za a rasa bayan Allah ba. Musulunci ba zai rasa samun waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓa, waɗanda da su ne ya alƙawalin tsare addininsa, da su ne Allah ya yi alƙawalin zai ci gaba da ɗaukaka wannan musulunci, ba don ƙarancin masu biyarsa ba, ba kuma don yawancin masu saɓa masa ba. ‘Yan uwa masu girma, a ƙarshe ina wato jan hankalinmu ga baki ɗaya da mu sani cewa ko da ake cewa addinin musulunci ko kuma mabiya addinin musulunci sun yi rauni a wannan zamanin, yana da kyau a wannan ƙasa tamu mu riƙa gode ma Allah, musamman ga abin da ya shafi bautata ma Allah, musamman ga abin da ya shafi samun dama na mu'amala a tsakaninmu da iyalanmu, da kuma wato haƙƙin da muke da shi na hukunta su da yi masu ladabi. Ko da yake abubuwa sun ja baya, idan an fita ƙasashe na duniya za a gane cewa ‘yancin da musulmai suke da shi a Najeriya na sallah da bauta, a wasu ƙasashe wallahi babu. A wasu ƙasashe akwai ƙasar da idan ma ka cika yawan zuwa masallaci sai a sanya maka security, a ce kai ɗan zafin addini ne. Akwai ƙasashen da idan aka ganka salloli biyar ba sa kucce maka a masallaci, to sai a sanya maka ido. Nan ko kusan dai ba mu kai ga haka ba. Muna fatar Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa mu, ya kuma ƙarfafa addinin musulunci. Abin da muke da shi na rauni, Allah Ubangiji ya yaye mana, Allah ya warkan mana da damuwarmu, Allah ya yaye mana abin da ya shige mana gaba wanda muka kasa yadda za mu yi da shi. Ina kuma amfani da wannan dama ina yin godiya ta musamman ga al'ummar musulmi da ke sallah Suke ibada a wannan masallaci. Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah ya ƙara haɗa kan musulmi a wannan anguwa, a wannan masallaci, a wannan gari, a wannan ƙasa tamu. Allah ya ba mu murya ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙarfafa mu ga bin wannan addini da kuma taimakon wannan addini gwargwadon abin da muke iyawa. Ina kuma godiya ta musamman ga jagorori waɗanda suke zaune tare da ni a nan. Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya ƙara muku son addini da kuma taimakon addini. Kamar yadda muka haɗu a wannan masallaci, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a gidan aljanna alfirdausil a'la tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ina roƙon ƴan uwa a mun afwa ga abin da ya zo a taƙaice, abin da kuma na yi a gurguje, da fatar Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Abin da na faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa baki ɗaya, wanda kuma na yi kuskure, Allah ya yafe ya gafarta mana. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Wa sallallahu wa sallim ala habibina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Afwan.